Agola, babi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan an yi hutu yana komawa islamiyya, kuma yana zuwa shagon wani abokin abban shi yana aiki. Da haka yake tara kuɗin komawa, umman shi ta haɗa mishi da nata. Da haka har ya kusa gama karatun shi. Yanzu har yana shekarar ƙarshe a jami'a. Wannan karin ne da ya dawo ɓangaren 'yan mata yake koyarwa aka bashi yake koyarwa ajin su Falak. Tunda ya ɗora idon shi akan ta yaji yana son ta sosai. Sai dai ganin daga gidan da Falak ta fito ya san tafi ƙarfin shi. Amma duk da haka ya kasa cire son ta a ran shi. Samir kyakkyawa ne na ƙarshe. 'Yan matan makarantar da yawa suna nuna suna son shi. Sai dai ya ƙi ba su fuska. Baya magana da kowa. Dalilin fara maganar su da Falak akan ciwon ummanta ne. Tun daga nan ya samu damar yi mata magana. Wannan kenan. Bayan sati 2 da samun sauƙin Hajjo, ta ƙara tashi da wani zazzaɓin. Haka kullum Falak take yi mata addu'a, da ta sha ciwon yake sauƙi. Bayan kwana 2 kuma ya dawo. Amir kullum ciwon shi ƙara fitowa fili yake. Yanzu kowa ya gane yana da matsala. Hajjo duk ta rame ta yi baƙi. Falak ma ta rame saboda abu biyu ya haɗe mata. Ga ciwon ummanta, ga exam, dan ma sun kusa gamawa. Alhaji ya rasa yanda zai yi, gaba ɗaya bai da natsuwa saboda ciwon Hajjo. Zara ma a fuska kullum cikin damuwa take. Hakan yasa ta ce ma Mairo ta koma gurin Hajjo har sai ta warke. Ko da yaushe cikin tura ma Asabe kuɗi take domin a kai ma boka. Amir ma ya rame saboda baya shan nono sosai. Hakan yasa Alhaji ya ce a daina bashi nonon saboda zafin zazzaɓin da take yi. Madara ya siyo mishi, Mairo tana bashi. Abin ya yi ma Falak yawa, ga Malam Samir. Malam Samir ya koma makaranta, ko namban wayan shi bata da. A haka ciwo yayi ta cin Hajjo. Addu'a kam tana shan ta. Tana shan ta. A ranar da su Falak za su zana jarabawar ƙarshe. Da safe ta fito cikin shirinta, ta shiga ɗakin Hajjo. Kwance ta ganta, sai dai a yau sai ta ga ta yi haske sosai. Zama ta yi a kusa da ita ta ce, "Umma, zan tafi, kuma yau za mu gama makaranta. Kin ga sai in dawo in riƙa kulawa da ke sosai. Kin ga Baba Mairo aiki ya yi mata yawa." Murmushi Hajjo ta yi, kamo hannun Falak ta yi a hankali ta ce, "Falak, ba zan daina faɗa miki a kowane hali kika tsinci kanki, ki yi haƙuri da irin rayuwar da ta same ki. Kuma ina so duk rintsi kada ki juya ma Alhaji baya. Ko me zai yi miki, ki ɗauke shi tamkar mahaifinki. Kamar yadda ba a iya canza uwa, haka nake so ki riƙe Alhaji. Ko bana gidan nan, ban baki ikon ki bar gidan nan ba, sai dai aure ko mutuwa. Ki kula da ƙaninki. Bana so ko da wasa rashin kunya ta shiga tsakaninki da Zara ko Jidda. Na san a duk gidan nan su ne ba sa son mu, amma Jalila Allah ya yi mata albarka. Bana so ki rabu da ita. Ita ce ƙawarki kuma 'yar uwarki. Ki yi haƙuri da rayuwa Falak, za ki ci ribar ta wata rana. Ina so ki riƙe Baba Mairo, domin na ɗauke ta a matsayin uwa. Ba ni da abokin shawara sai ita. Ke ma ina so ki ɗauke ta haka. Na san ba za ta iya cutar da ke ba. Allah ya yi miki albarka. Tashi ki je, kada ki makara." Hawayen da suka zubo ma Falak ta goge ta ce, "Umma, insha Allahu zan yi aiki da duk abin da kika ce, kuma za ki samu lafiya, ki daina faɗar haka." Hajjo ta ce, "Ba ni biro da takarda." Bayan ta aje mata, ta juya har ta kai bakin ƙofa, ta ƙara juyowa. Kallonta Hajjo ta yi. Ƙwalla na fita daga idonta. Shigowar Jalila ya sa Hajjo ta goge idonta. Jalila ta ce, "Umma, ya jikin?" Ta ce, "Da sauƙi. Har za ku tafi?" Ta ce, "Eh, to Allah ya ba da sa'a." Kama hannun Falak ta yi suka fita. Biro ta ɗauka ta ci gaba da rubutu a takardar. Tana gamawa Mairo ta shigo. Hajjo ta ce, "Baba Mairo, duba cikin durowar can za ki ga wata jaka baƙa, ki miƙo min ita." Bayan ta bata ne ta miƙa mata takardar da ta rubuta, ta ce ta saka ciki. "Baba Mairo, ina ji a jikina ciwon nan ba na tashi ba ne. Zan tafi in bar yarana biyu a gurinki. Duk da na san ke ma baki da ƙarfin riƙe su. Sai dai ina so Amir da Falak su ci gaba da zama a gidan nan, matuƙar ba Alhaji ya kore ta ba. Don Allah ki kular min da Falak, marainiya ce. Ina so wannan jakar ki aje min ita har sai ranar da aka kai Falak ɗakin mijinta sannan ki bata. Idan Allah ya sa ta yi dacen miji, ki.
Ki ce kada ta zama mai ɓoye sirrinta a gurin shi. Duk abin da Zara za ta yi ma Falak, ki bata haƙuri. Tashi ki leƙa min ko Alhaji ya shigo. Goge ƙwallon idon ta Mairo tayi tace, Allah ya baki lafiya Hajiya, ciwo ba mutuwa bace. Tashi tayi ta fita. Tare suka dawo da Alhaji, dan shigowar shi kenan gidan. Kwance suka same ta tana kallon silin, bakinta ɗauke da murmushi. Kusa da ita Alhaji ya matsa, hannunta ya kamo, gani yayi ya koma. Da sauri ya ɗora kanshi bisa ƙirjinta, nan ma babu numfashi. Jijjiga ta ya shiga yi yana kiran sunanta, amma ina, rai yayi halin shi. Kuka ya sa kamar ƙaramin yaro. Mairo ma kukan take yi tana faɗin, shikenan Hajiya, wayyo. Ya daɗe a haka kafin ya ɗauki waya ya fara kiran kawun shi, sannan ya kira Faruk da sauran mutane. Fita yayi domin kiran Zara. Tunda direba ya karyo kwanar gidan ta ji faɗuwar gabanta ta ƙaru. Tunaninta ne ya tsaya a lokacin da suka tsaya ƙofar gidan, ta ga taron mutane, wasu suna ta alwala. Da gudu ta fito ta nufi cikin gidansu ita da Jalila. Alhaji ta fara karo da shi yana goge idon shi zai shiga fat ɗinsu. Kusa da shi ta matsa tana kuka. Tace, "Daddy, shikenan na rasa Umma ko?" Kasa kallon ta yayi saboda wani irin tausayinta da ya ji. Wani sabon kuka ya taho mashi. Kamo ta yayi suka shiga ciki. Kwance ta samu ummanta an shirya ta cikin lakafani, sai ƙamshi take yi. Gefen ta Mairo ce da Zara. Sai Amir a bisa cinyar Mairo yana ta ƙoƙarin jan zanin da aka rufe Hajjo. Kowa kuka yake yi. Zara kamar uwarta ce ta mutu. Faɗawa ta yi bisa gawar Hajjo tana wani irin kuka mai ban tausayi. Sai da ta ba ma kowa tausayi. Buɗe fuskar ta tayi, gani tayi kamar tana mata murmushi. A hankali tace, "Allah ya ji ƙanki Umma na. Shikenan ni kuma haka Allah ya shiryo min rayuwata. Zan ƙare cikin maraici." Kuka sosai take yi. Jalila wadda ita ma kukan take yi ta matso ta kama ta tana bata haƙuri. Alhaji ya ce ku gyara, za a shigo a ɗauke ta domin yi mata sallah a kai ta makwancinta. Ɗaki Falak ta shige don ba za ta iya ganin tafiyar ummanta daga cikin gidan nan ba. Haka aka fita da gawar Hajjo, aka yi mata sallah, sannan aka kai ta maƙabarta. Tunda suka tafi Falak ta faɗi a sume. Su Mairo suka sa mata ruwa, da ƙyar ta farfaɗo. Kafin su dawo Asabe, Dije, Baban Zara da Dija duk suka iso. Zaune suka same su a falo. Falak tana gefe guda zaune ita da Jalila, hawaye kawai ke fitowa daga idonta. Bayan sun gaisa suka yi masa gaisuwa. Jidda ta matsa kusa da Falak. Tunda ta kalle ta hawaye suka cika mata idonta. Bata taɓa jin tausayinta ba sai yau. Gaisuwa ta yi mata. Ta tashi tana kuka ta wuce fat ɗinsu. Don ita tunda take bata taɓa ganin abin da ya bata tausayi kamar Falak ba. Don zata iya cewa rabonta da ta zub da ƙwalla tun tana yarinya. Bata san zafin mutuwa ba, tana dai jin ana yin ta. Shi yasa ta kasa zama a gurin ta wuce fat ɗinsu. Haka aka ci gaba da zaman gaisuwa. Gaba ɗaya kulle fat ɗin su Falak aka yi. Alhaji ya sa Jalila da Mairo suka kwaso duka kayan Falak da na Amir ta koma ɗakin Jalila. Amir kuma yana gurin Mairo. Sai da aka yi sadakar uku sannan su Asabe suka koma. Ita ko Jidda cewa ta yi ba za ta koma ba. Dan tunda aka yi mutuwar gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Ko Al'amin ya kira ta da sauran samarinta ba ta ɗauka. Gaba ɗaya tsoron mutuwa ta kama ta. Sallah ma yanzu akai-akai take yi, wanda rabonta da yin hakan har ta manta. Bayan sadakar bakwai ne Alhaji ya tara su a falon shi. Kallon Zara yayi ya ce, "To Hajiya, ke ma nauyi ya ƙara hawa kanki. Duk da dai Falak ta yi wayon da za ta riƙe kanta, amma duk da haka dole sai an riƙa nuna mata yanda rayuwa take. Ina so kamar yadda kika ɗauke ta a da, yanzu ma ki ƙara ɗaukar ta fiye da haka, saboda yanzu ta dawo gurinki. Bana so ki nuna bambanci tsakaninta da su Jalila. Shi kuma Amir, tunda Baba Mairo ta ce a bar mata shi, shikenan, Allah ya baki ikon riƙe shi. Amma duk da haka ina so shi ma ki riƙa lura da shi. Allah ya ba mu ikon riƙe marayun shi. Ke ma Falak, bana so ki saka wani tunani a zuciyarki don kin rasa ummanki ba yana nufin kin zama marainiya ba ne. Idan baki manta ba, tunda na ɗauko ku na yi alƙawarin riƙe ku a matsayin ɗiyata, to har yanzu kina nan a matsayinki na ƴata. Duk wata damuwarki bana so ki ɓoye min ko Hajiya. Kuma insha Allah idan jarabawar ku ta fito za ku ci gaba da karatunku Kafin Allah ya kawo muku mazaje. Dan ba zan ce sai kun gama karatu za ku yi aure ba. Da kun samu miji zan aurar da ku. Jidda, tunda exam ɗinki bata yi kyau ba, na so in biya miki ki yi a cikin su Jalila. Kika nuna baki so. Ina tunanin ƙila aure kike so, sai ki yi ƙoƙarin fitar da miji. Ina fatan kuma za ku ci gaba da zuwa Islamiyya, don na san wasu da sun yi kandi shikenan sun yaye Islamiyya. Kun ga gab kuke da sauka, sai ku dage ku haɗa karatunku gaba ɗaya. Jidda, ke dama tun kafin ki gama makaranta na ji labarin kin daina zuwa Islamiyya a gurin shugaban makarantar ku. Ina so in faɗa miki duk wata tarbiyya na baki a matsayina na uba, duk da na kasance ba mazauni ba, amma na san Hajiya za ta iya kula da ku. Sai dai na san yaran zamani. Ina shawartar ki da ki ji tsoron Allah. Kina ganin dai yanda muka rasa Hajjo a gidan nan, kuma shikenan ba za ta ƙara dawowa ba, sai dai lahira. Na so a ce mata suna zuwa maƙabarta kai gawa, da kun ga yanda aka gina rami ɗan ƙarami aka saka Hajjo a ciki, babu komai a cikin shi, daga ita sai halinta za su zauna a ciki. Idan ta yi hali mai kyau, Allah zai ƙara buɗa mata kabarinta, idan kuma saɓanin haka, Allah zai sa kabarin ya ƙara matsewa, har ta haƙarƙarinta ma suna shiga cikin 'yan uwansu. Wallahi babu abin da yafi kabari duhu. Sallar ka ce kawai za ta zama haske a cikin kabarinka idan kana yin ta da kyau. Ina ƙara tunatar da ku, ku ji tsoron Allah, domin duk abin da mutum ya aikata zai je ya samu abinsa yana jiransa. Alhamdulillahi, ina kyautata zaton rahama a gurin Hajjo saboda kasancewarta mace ta gari, kuma tana ibada sosai, bata da abokin faɗa, bata taɓa ɓata min ba a duk zaman da muka yi. Allah ya ji ƙanta da rahama, Allah ya sa sanadiyyar mutuwarta ya zamo mana shiriya akan halayyarmu marasa kyau. Za ku iya tafiya. Hawaye ne kawai suke zarya a fuskar Alhaji, shi ma ya kasa tsaida su. Kowa a gurin kuka yake yi. Jidda kuwa ji ta yi kamar ta faɗa ma dadinsu abubuwan da take yi, ya roƙa mata Allah shiriya. Sai dai tana jin kunyar faɗan irin laifinta a gaban mutane. Sai dai ta yi alƙawarin komawa Islamiyya domin neman ilimin da za ta tuba da shi. Haka suka ci gaba da zaman su a cikin gidan gwanin ban sha'awa. Baba Mairo tana ƙoƙarin kula da Amir, don yanzu yayi wayo, sai dai kullum dolancinsa ƙara fitowa yake. Har yanzu ko zama bai fara ba, saboda kanshi baya tsayawa. Falak da Jalila suke taya Baba Mairo aiki don su rage mata wahala. Jidda kuwa dama bata iya girki ba, sai dai gyaran ɗaki da falo, kuma shine aikinta. Zara kullum cikin jin haushin irin yadda Alhaji yake yi ma Falak da Amir take. Gani take yanzu 'ya'yanta ma su ne wararru a gurin shi. Ko me ya samu ya ce Amir. Akwai wani ƙaton mail da ya buɗe, suna Amir ya sa. Ba ƙaramin jin Amir yake a cikin ran shi ba. Gani yake kamar ya jawo girman shi ko zai fara fita da shi yana taya shi aiki. Hakan da yake yi ba ƙaramin ƙara wutar ƙiyayya yake ba a zuciyar Zara. Kuma ta yi shiru ne kawai tana jiran ɗan lokaci mutuwar ta ƙara nisa. Jidda an dage da zuwa Islamiyya, duk da ba ajin su ɗaya da su Falak ba, amma bata jin kunyar shiga cikin ƙannenta. Duk abin da bata gane ba su Falak suke nuna mata a gida. Bata zuwa ko ina daga makaranta sai gida. Al'amin ba ƙaramin shiga tashin hankali yayi ba saboda rashin Jidda. Duk cikin 'yan matan shi ita kaɗai yake ma so mai tsanani. Idan ya kira ta bata ɗauka. Gashi dama can ta hana shi zuwa gidansu. Ya rasa yanda zai yi ya same ta. Har ƙawarta Amira ya sa ta je ta dubo mishi ita. Amma ko da ta je ta samu Jidda ta tuba, ta fara kawo mata maganganun banza, sai da suka yi faɗa da Jidda. Haka ta fito ranta a ɓace. Da ta faɗa ma Al'amin shi ma bai ji daɗi ba. Ya san tunda Jidda ta daina yin harka shikenan ba za ta ƙara sauraron shi ba. Haka ya ci gaba da kiranta amma shiru. Jidda ce zaune a ɗaki ta ɗauko jakarta za ta ba ma Jalila kuɗi ta siyo mata kati. Murmushi ta yi a ranta ta ce, wai yau ni ce da siyan kati. Lallai mata sun yi sanyi. Dubawa ta yi sai dai babu ko sisi a ciki. Tashi ta yi ta je gurin ummansu. Ta ce, Ummi, don Allah ba ni 500 Jalila ta siyo min kati. Wani mugun kallo Zara ta yi mata. Bata san dama cike take da ita ba saboda wannan sabon halin da ta sake. Gashi yanzu ko kuɗin da take samu har tana bata yanzu babu.
Gashi yau dan taɓewa kuɗin kati ma suna gagarar ta. Ummi, ina magana kin yi shiru. Ba zan ba da ba, ko dole ne? Tunda rayuwar da kika ɗaukar ma kanki kenan, talauci ma yanzu kika fara. Wata rana ma sai kuɗin siyan turare sun gagare ki, tunda dole sai Alhaji ya zo gari sannan yake baku kuɗi, su ma kuma ba wasu masu yawa ba. To masu sauraro, bari mu dakata.